Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin a mutum ya mafarki mahaifiyarsa da ta haife shi, ya ga a cikin mafarki ga ta nan ta sake dawowa da ranta. Ga abin da Shehu Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 418, babi na 16, babi da yake magana akan mutuwa da matattu da maƙabartu da likkafanai da abin da yake saduwa da irin wannan, kamar kuka da hargowa da ihu da tsaga sutura da jana'iza da kaman ta'aziyya da sauransu. Yake cewa idan kai mafarkin mahaifiyarka, ka san da cewa ta rasu, kuma ka ga gaya nan ta dawo da ranta, lallai haƙiƙa wannan yana nuna cewa harkokinka ne za su dawo. Idan mutum ya mafarkin mamaci, kamar yadda muka fassara a wata fassarar, ya mutu yana ta dariya kuma daga baya ya zo yana kuka, to ba zai mutu yana musulmi ba, zai yi ridda ne. Idan mutum ya ga mamaci da huska baƙi ƙirin, gaskiya akwai matsala. An yi amfani da sura ta 3 a cikin Alƙur'ani, suratu Ali Imrana, wajen fassara wannan mafarkin, aya ta 106, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: wa ammal ladzina swadat wujuhum akafartum ba'da imanikum. Saboda haka suka fassara wannan mafarkin da cewa duk wanda ya yi mafarkin huskarsa ta yi fari, ta yi baƙi a cikin mafarki, lallai akwai matsala, mai yiwuwa ƙila zai mutu babu imani. Duk wanda ya ga mamaci ba ya da lafiya a cikin mafarki, akwai matsala shi ma, mai yiwuwa yana nuna cewa yana halin tambaya a cikin tsakaninsa da tsakanin abin da ke ga Allah. Amma me shi kaɗai, ban da sauran mutane. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.